Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Masu kallon da sauraron mu, barkam da sake saduwa da ku a cikin shirin mu na babban jihadi tare da malamin Malama Asiya Adamu Aliyu. Malama, barka da zuwa.
Yau barkanmu dai.
Masu kallon mu, idan kuna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, malama ta ɗauko mana bayani, sai kuma lokaci ya mana halinsa. Yanzu mu koma zuwa ga malama ta ci gaba daga inda ta tsaya. Malama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين. ‘Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To sannun. To a cikin shirinmu dai na babban jihadi, muna nan muna bayani ne akan sanin Iblis da kuma hanyoyin kawo mana hare-hare da waswasi, ta yadda zai iya yaudaran mu idan ba mu farga mun gane ba, ya kuma karkatar da mu daga hadafinmu na halitta inda ya kamata mu bi. To idan masu kallon mu suna biye da mu, muna magana ne akan kashe-kashen hare-haren shaiɗan a ɓangarori guda huɗu. Sai muke magana akan hari na gaba, shi muka fara, da kuma alamominsa. To kin ga idan mutum aka ce masa abu kaza, to idan ya gane alamominsa, to yana ganin shi zai gane shi, ko ba haka ba? Misali a ce ka san wane, ya ce a wane, ƙila bai san sunan shi ba. Sai a ce wannan wane, misali a ce fari ne, dogo ne ko gajere ne, mai ƙiba ne ko kuma bai da ƙiba, da sauransu da sauransu, ɗan gidan su wane, ƙanin wane da sauransu. Ya ce aha, na gano shi ko? To shi ma haka a hare-haren shaiɗan sai muka faɗi alamomin su guda tara, wanda irin su akwai su tsoro, cire fata, damuwa, da kuma alƙawarin faƙiranci, da kuma irin su dogon buri da sauransu. To in muka ga irin wa'annan, hari ne ya kawo mana ta gaba domin ya ɓata rayuwarmu ta nan duniya, ya kuma ɓata ta lahira, ya fi ɓata ma ta lahira, saboda wanda ya ɓata duniyarsa to tabbas lahirarsa ta fi ɓaci. To saboda a nan duniya ne ake amfani da ita domin a gina lahira. To ita duniyar ma baka ma gama da ita ba, balle har yanzu ka je lahira ɗin. To kin gani dole ne haka, kamar jariri ne a ciki, maimakon ya abin da ya dace, misali duk da dai shi ba shi da dama ba a ba shi a hannunsa ba, to amma ƙila ko iyaye su suka yi sakaci ko wani abu mai kama da haka, maimakon ya haɗa kai ne da zuciya da hannu da ƙafa da waye, sai ya shagaltu da wani abin daban, ko ba haka ba? Shikenan, to sai ya zo duniya da kai biyu, ba ƙafa ba hannu. Sai ga ai nan duniya ana buƙatar hannu, ana buƙatar ƙafa. Maimakon ne hannu da ƙafa da ido, misali na je na yo kai biyu, to ai ba zai amfanar da ni ba. To sai mutum ya ta shan wahala. Idan wasu jariran an haife su da rashin lafiya, za ki ga dole sai an kai su asibiti a yi ta fama. Ya danganta da nisan rashin, yawan rashin lafiya da kuma haɗarinta da kuma girmanta, ko haka za a yi ta wahala na jinya ne da kuma magani. Shi ya sha wahala, masu jinya shi su sha. To ita ma duniyan nan dangane da lahira haka ne, kamar cikin mahaifa dangane da duniya, haka wannan duniyar take dangane da lahira. Yan mitsitsiya ce dangane da lahira, kamar yadda cikin mahaifa yan mitsitsiya ce muka kwatanta ta da duniyan nan. To mu ma sai mun mutu mun je barzakh, sai mu ganta wata babba, kamar yadda yaro aka haifo shi daga ɗan ciki, shi yana ganin yana wata irin babban duniya, yana fitowa ya gan shi wani a guri, wani fili ƙaton waje, abinci kala-kala, ɗanɗano kala-kala, 'ya'yan itatuwa ne, ga su nan dai abinciccika iri-iri, nama iri-iri. Amma a ciki me ya sani? Kawai wannan jinin da yake zuwa daga mahaifiyarsa, abin da ta ci kawai shi yasa. Sai ga kai ashe akwai wannan, sai ya ga kaloli, akwai kala abu iri-iri, akwai gurare iri-iri, mutane daban-daban. Ya zai ga abu? Sai ga abin da girma, ko duk da dai.
Shi jariri lokacin baya ganewa, amma da a ce yana ganewa tukunna zai ga wani abu wani.
Baya ganewa.
To amma mu da muke ganewa, tunda da girman mu da hankalin mu muke mutuwa, sai mun shiga mu ga kai haka abin yake.
Lallai. Eh.
To kin ga jaririn da aka haifo shi daga ciki bashi da lafiya, za a zo a yi ta faman magani ko?
Lallai.
To mu ma wata haihuwa muna da wata haihuwa kuma ai. Daga nan duniya zuwa barzakh ai mu ma wata haihuwa ce, intiqal ne.
Eh.
Intiqal shine kamar daga wani guri ka kai wani. To shi ma daga cikin mahaifiyarsa ya fito zuwa nan duniya.
Eh. Eh. Ya zo duniya, eh.
Mu ma daga wannan mahaifar ta duniya za mu shiga zuwa barzakh.
Eh.
To in mun shiga ba mu da lafiya, ma'ana muna tattare da cututtuka, ba mu babban jihadi ba.
Aha. Mhm.
Muna ɗauke da ƙarya, muna ɗauke da waye. To kin ga ba mu je da azumin kirki ba, ba mu je da infaƙi ba, ba mu je da ikhlasi ba, ba mu je da taƙawa ba.
Eh.
Kin ga kamar yaron da bai zo da hannu da ƙafa da zuciya da kai da cikakken halitta ba ne, zai sha wahala ko?
Lallai.
To mu ma haka za mu sha wahala nan ba mu je da su ba.
Lallai.
Haka ne, rabiɗar iri ɗaya ne, babu bambanci. To yaron da ya zo, maimakon ya zo da kai ɗaya ya zo da kai biyu, sai a ce ƙila in zai yiwu ma, in zai yiwu sai an yi aiki an cire ɗaya misali in ba haɗari.
Eh. Eh.
Ko kuma ya zo da yatsu 8 maimakon 5, a ce sai an yanke misali ko? To mu ma maimakon mu je da taƙawa, ikhlasi, wara da kyawawan ɗabi'u, sai muka je da ƙarya da giba.
Eh, lallai.
Mu ma ya zame mana wannan nauyin, kamar yaron da zai zo da kai biyu, mu ma mun je da kai biyu. To ya za a yi?
Eh.
Dole mu ma a kai mu asibitin barzakh, asibitin lahira, a warkar da mu.
Eh. Aha. Lallai.
To asibitin lahira shine jahannam, shine sai an je an warkar da mu ma.
Ya Allah.
Duk abin da ka je, Allah baya zalunta bawa.
Eh.
Abin da ka je da shi, shi za ka gani.
Shi za ka gani ba?
Yaro a ciki abin da ya haɗa, ya haɗo, ya haɗo, ya fito, shi za a gani. In yayo mai kyau a gan shi, lafiya lau aka haife shi, alhamdulillah, shi kenan fes da shi.
Eh, lafiya lau ba da lafiyar shi.
Mu ma in mun je da taƙawa da waye muna zuwa, a lafiya lau muka je, sai dai mu gama an tattarbe mu daga manzo sallallahu alaihi wasallama da a'imma da sayyida Zahra, mala'ikun rahama duk sun zo sun tarbe mu, suna farin ciki da annashuwa. Kamar yadda in yaro aka haife shi a nan, kin ga ai duk tarbe shi, uwarsa tana farin ciki, mahaifinsa, ƙannan uba, ƙannan uwa, ƴan uwa, dangi, da a zo a yi ta maraba ko.
Eh, lallai. Lallai. Ana taya ka ba? Lallai.
To mu ma can haka ne, wata haihuwar ne idan muka je da alkhairi za mu ga mala'ikun rahama da a'imma da komai sun zagaye mu cikin jin daɗi, su ɗauke mu su kai mu aljannan mu.
Sun zagaye. Insha
In ma mun ci kusa da su za mu zauna ga waje, ko ba haka ba?
Allah, haka.
To amma muka je da ƙazanta fa me za mu gani? Mala'ikun azaba su ce to mu likitocin lahira ne, mun zo mu warkar da kai.
Ya Allah. Ya Allah.
To sai azaba ta fara kuma. To shine fa da gaske aikin aiki ne, dole dole ne mu tashi. In ba mu warkar da kanmu a duniyan nan ba, wanda shi ya fi sauƙi akan a warkar da mu a lahira.
Eh.
A sai da Zahra tana cewa wasu shi'a tamu fa, shi'a kakkan mu ce ai mu mun musulunta ba kafirai ba ne, sannan kuma ai mu shi'a ne, kuma ai muna da a'imma za su cece mu.
Lallai. Eh.
To ka ce kai mabiyin a'imma ne, to me yake nuna kai mabiyinsu ne kuma kana son su? Aikin mu.
Lallai.
Ka ce eh ai ni ina son a'imma, ina da wilayar su, ina da wilayar Ahlul Bait, amma aikinka aikin shaiɗanu ne, aikin maƙiyansu ne. To ta yaya za ka yi kama da su?
Lallai ba.
Ba zai yiwu ba, ko ba haka ba? Mutum ne ya ce zai wata ce ita misali dambu za ta dafa, abinci dambu za ta dafa. To me take buƙata an dambu?
Eh.
Misali za ta yi dambun shinkafa, tana buƙatar shinkafa ƙila, ko tana buƙatar irin su mai da irin su magi da gyaɗa ko da kuma ƙila ganyen zogale misali, ko wani ganye da albasa da sauransu.
Eh. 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 Mm.
To kuma in za ki yi dambu ba a cikin tukunya za ki zuba ba, za ki turara ne da sauransu ko?
Eh.
In ta yi haka me za ta gani? Za ta ga dambu ya fiya lau.
Tayi dambu lafiya lau. Eh.
Sai ta ce to dambu zan yi kuma na shinkafa, amma ba yanda kuka ce ba.
Eh.
Ni ba zan ɓarza shinkafar ba, a haka zan yi kuma da kayan miya.
Mhm. Eh. To.
Sannan kuma duk da ana sa kayan miya, amma kuma ita kayan miyan da yawa.
Eh.
Sannan kuma ma ƙila za ta sa kabewa, ƙila ta sa wasu abubuwa wanda ba a sa a cikin dambun.
Aha. Eh. Eh.
Kuma ta ce ita a tukunya ɗaya lokaci ɗaya ta haɗa ta dafa.
Eh.
Idan ta dafa zai ba da dambu?
Ai ba zai bada dambu ba.
Ba zai ba da dambu ba.
Eh.
To mu ma mun ce muna son a'imma, mu mabiyansu ne. Sai aikinmu bai yi kama da nasu, sai mu tashi tare da su, sai mu kama da su. Ba zai yiwu ba.
A'a, ba zai yi ba.
Aikinmu in muka yi Shi zai nuna muna son su, muna bin su, sai mai kama da su.
Eh.
Wanda kai kama da shi a lahira muka tashi muka mutu, mala'iku suka zo kanmu ko mala'ikun ɗaukar rai suna ganin mutum da aikin mu yayi kama da za su ji muna kamshin su ne, muna kama da su, ce a wannan suna da wilayar Ahlul Bait. To daman Maula Ali ya ce shi yana zuwa kan kowa an zai rasu, ko mumini ko kafiri. In kafiri ne zai ce maƙiyin mu ne, a tsananta mishi. In mumini ne ce masoyin mu ne, daga gamu da gamu yake. To muna zuwa ce a wannan daga su Maula Ali yake, yana ba da ƙamshin su kamar wannan dambu.
Eh. Mhm.
A da aka ce mata ana dambu haka ta yanzu yana ba da ƙamshin dambu.
Eh. Eh. Yana ba da ƙamshin dambu.
To amma aikin mu yayi kama da na Maula Ali, saboda haka muna daga Ahlul Bait. Ana ɗauko ruhin sai a danƙa wa babanmu Imam Ali, mahaifiyarmu sai da Zahra, sauran a'imma, shikenan mu tafi rahama. To amma mun zo da wani ruhi baƙi ƙirin, ga wari, ba ƙamshi ba, suna ya za a yi mai kama da nurun ala nur Ahlul Bait, haske kan haske cikin haske, su ne asalin haske, mu muna cikin duhu.
Ba za mu yi ba.
Shine sai da Zahra ta ce wasu shi'at tamu wa'ana suna son mu kuma suna da wilayar mu, amma za su yi wajen shekaru 3000 ma ba su gama a lahira ba. Saboda me? Muna can asibiti ana ta jinya, ana ta fama. Ya danganta da yawan munanan ayyukanmu da munanan ɗabi'unmu da yawansu. Haka za a yi ta faman magani, a yi ta wahala. Me maganin azaba?
Ya Allah.
Sai an warkar. Saboda ba zai yiwu muna cikin wannan duhun da rashin ƙamshi mu je mu haɗu da su ba.
Mu je mu raɓe su.
Kuma ko ceto ne akwai sharaɗi.
Mhm.
Shafa'a da Allah ta'ala ya sa ceto akwai sharaɗi. Ba kawai mu zauna muna abin da ranmu yake so a nan duniya, ba za mu taɓuka komai ba, sai kuma mu ce ai mu muna da a'imma za su cece mu.
Eh.
Wannan tunani ne mai mafi kuskure, mai kuskure sosai.
Ba zai yiwu ba. Mhm.
In ba da dai misali, musamman mu mata, shine nake yawan ba mu misali a ayyukan gida ko kuma irin girki, za mu fi fahimta.
Eh. Eh.
Kamar misali, kin zo sai kika ce wa yarinyar ki kina koya mata aikin gida ba ta iya ba, sai kika ce mata ta yi shara, ta share waje gaza, sai ta zo ta share, ta iya ƙoƙarinta ta share, to amma bai sharu ba.
Mm. Eh.
In kika zo me za ki ji? Kamar misali yarinya ce shekara 8, 9, yanzu ake koya mata ɗan ayyukan gida ta ɗan iya, ko ma wasu kin ga ƙasa da haka.
Eh.
Ake ce a na ji daɗi, na gode, sannu da ƙoƙari, Allah ya saka da alkhairi, kin kyauta, to bari in ɗan gyara.
Yayi kyau sosai irin ki yaba da. Eh.
Sai ki ƙara tattara sharan nan ko in kika tattara sai ki nuna mata, ki ce to kin gani kaza.
Eh. Eh.
Ko girki, ina koya wa yarinya girki, sai ta ce misali ki yi tafa dukan taliya, to ta soya kayan miya, ta soya albasa da mai, ta soya kayan miya, ta zuba ruwa, sai ta zuba taliya, har taliya ta dahu, sai kika zo kika taɓa, sai kika ji bata sa magi da gishiri ba.
Eh. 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 Eh.
Ko ta ce a mama na manta, a kin kyauta, mun gode, Allah ya saka da, sai ki ɗan ƙara.
Eh.
Ba sai abinci ya ciyu ba, ko kuma wajen nan da aka share sai ya fes in kika ƙarasa.
Sai ci. Eh.
To haka shi ma ceto yake, ka ɗan fara ko wani guri muka ɗan girgiza muka yi zunubi, ko kuma da muka yi abincin ruhin bai isa ba, amma mun taso da ƙuwanmu muna so mu yin da gaske, sai ba mu ƙarasa ba, ko kuma wani zunubi ya tare mu, to muka je lahira a imma za su gani mun yi ƙoƙari.
Eh. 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 Eh.
Kamar uwa ɗin nan za ta ga yarta ta yi ƙoƙari ta yi sharan amma bai sharu ba, sai ta ƙarasa mata. To mu ma da suka ga mun yi ƙoƙari sai su ƙarasa mu, su janyo mu, su ceto mu, su samu aljanna. To ka zauna sai ka ƙi, an ce ta yi sharan sai ta ƙi, ta yi zaman ta gurin yayi kaca kaca. In uwa ta zo ta ji daɗi?
A'a, ba za ta ji.
Ƙila ma me ta ɗau wani ɗan hukunci a kanta, musamman mu mata masu sauran hasala.
Eh, a ɗaukanta ba.
Ce amma na ce ki yi kaza amma ba ki yi ba.
Biki ba za ta ji daɗi ba.
Za ta ji daɗi ta ce ƙara sayawa ne? Har ta ƙara sawa ba. Ƙila ma ta yi ta ce to shikenan je ki, ba ki iya sharan ba, nan gaba na ga ya zaki, ko ba haka ba? To mu ma mun shantake saboda Allah a imma Ahlul Bait, Allah ta'ala za su ji ƙuwar su wannan su ceto mu.
Lallai kam.
Ba mu tashi mun taɓuka kuma ba, dama ba mu shirya ba, ba mu shirya mai rayuwa da su.
Lallai.
To kowanne akwai sharaɗi, ceto akwai sharaɗi.
Eh.
Saboda haka kar mu yaudari kanmu. Ɗaya daga cikin hare-haren shaiɗan shine sai ya rinka kawo mana wannan, ya ce ku da kuke da a'imma, ku da kuke shi'a musulmai, ga wasu can manya-manyan kafirai Suna kafirci, ga wasu can ba ma su sani.
Eh.
Wasu kila wannan wasu suna da uzuri, shirya ce bata zo musu ba, ko wani abu mai kama da haka. Ko ma ba haka ba, kai duba naka aibin ka gyara, ina ruwanka da wani? In dai ba a babin umarni da kyakkyawa ko hani da mummuna ba, ko shagalta da kanka. To saboda haka kai shaidan ya biyo mu ta nan, shi ma ya yaudare mu. To hadisin da muka ta magana akai shine na Imam, cewa idan mutum ya zamanto yana da son jiki da rauni akan al'amarinsa na duniya, to tabbas ya fi rauni akan me? Al'amarinsa na lahira. To idan kana rauni wajen ka tashi ka gyara kanka a nan duniya, to ka ji daɗin rayuwar duniya, ko wani ilimi, ko yanda zan yi rayuwa, zamantakewa aure ne, tarbiyyar yara ne, tarbiyyar iyali, duk ban yi ba. To kuma ina ga zan iya in ƙoƙarin yaƙar kaina in yi na lahira. Saboda haka mu yi tunani, ta'ammuli, mu yi tafaqquhi, mu zurfafa tunani akan mu, akan kanmu ya muke. Kar mu tafi fa neman wani fa, harin iblis ne. Duk sanda muka ji mun tafi neman aibun wani, to mu ce iblis ne. Iblis shi haka yake, shi ya kawo mana wannan harin. Mu tafi ga kanmu, mu ga mu ya muke, domin mu tashi mai mu gyara, saboda aikin aiki ne, kuma mutuwa ba ta mana sallama.
Gyara. Lallai.
Amma misali mutum ya tashi, akwai wani misali an ce ka ɗauki wani abu mai nauyi, ba za ka iya ɗauka ba. To ka ce a ba zan iya ba, ka tsorata ka zauna ga harin shaiɗan ɗin na tsoro.
Eh.
Tashi ka ɗan fara shashsharewa, ka ɗan gyaggyara ka waye. To wanda ya sa ka wannan aikin, in ya zo ya ga kana wannan, zai ji daɗi.
Eh.
Sai ga da gaske ka ɗauki wannan abu mai muhimmanci, sai ma ya ƙarasar da kai.
Eh.
To haka nan ne in mutum ya tashi yana jihadi, yana alƙawarin Allah ne, suna ramana rahim, wallazina jahadu fina to lanahdiyannahum subulana.
Eh. Eh.
Wanda ya miƙe ya tashi ya ce Allah ni gyaran zan yi, ka taimake ni in gyara.
Eh.
Kamar mun sha faɗa, kan mu ga shaiɗan yana da makamai mu ji tsoro. A'a, muna da Allah zai taimake mu.
Mu ji tsoro ba.
In ya kawo mana hari ta gaba, ta baya, ta hannun dama, ta hannun hagu, muna da sama za mu yi addu'a, muna da ƙasa za mu yi sujjada. To me za mu ce? Allah ta'ala ka taimake mu. In ya ga Allah da gaske kake, Allah an ka sa taku ɗaya shi zai sako 10, in kai tafiya zai yi gudu, ma'ana ya iso gare ka ya tayar da kai ka tafi.
Eh.
Duk manyan bayan Allah, hatta ma'asumai alaihimussalam, da taimakon Allah suka kai ga wannan matsayi.
Eh.
To kuma Allah ta'ala ya aiko su ne domin mu ma mu kai ga wannan. To duk wanda ya tashi ya ce zai yi, tabbas Allah ta'ala zai dafa mishi.
Eh.
To bari mu je na ruwaya na gaba daga Maula Ali alaihi salam, yana cewa tsoro da kwaɗayi na sa mutum ya shiga cikin damuwa da kuma rashin kwanciyar hankali. Wannan tsoron da shaiɗan yake sako mana, tsoro kaza, tsoro kaza, to kullum mutum yana cikin zulumi da damuwa.
Eh.
Duk da dai ba magana kwaɗayi muke ba, to shi ma kamar kwaɗayi, duk abin da Allah ta'ala ya bashi sai yake ganin kamar bai ishe shi ba, ba shi da wadatar zuci. Kullum haris ne, kwaɗayayye ne, gani yake wancan ya fi shi ma bari ya kamo shi, wancan ya fi shi ma bari ya kamo shi. To yaushe zai samu kwanciyar hankali? Wannan abin da yake da shi ba zai taɓa gani ba. Da wannan abin da yake da shi ba zai taɓa samun nutsuwa da kwanciyar hankali ya rayuwa cikin jin daɗi da annashuwa ba. Kullum gani yake wani ya fi shi, kuma kullum wani ya fi ka, ko ba haka ba?
Lallai.
To ina mutum zai samu kwanciyar hankali?
Babu.
Kullum yana cikin tsoro, ina mutum zai samu kwanciyar hankali? To rashin kwanciyar hankalinsa ba zai sa ya iya gyara rayuwarsa ta duniya ba, maimakon ya nemi lahira. To abin da shaiɗan kuma yake so kenan, shi dai kawai ya hargitsa mana rayuwar duniyarmu da lahira, musamman lahira.
Eh. Lallai.
Tunda ya san idan muka rasa ta mun rasa jin daɗin komi, kamar yadda shi ya rasa.
Lallai. Ya rasa, eh.
To haka yake so. To amma idan mutum ya zamanto yana da me za a ce, gwarzo ne, yana da jarumta, duk abin da ya zo na matsala zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya yaƙe shi, to shaiɗan ba zai iya kawo masa wannan raunin ba, ba zai iya cin galaba a kan shi ba.
Eh. Eh.
Sannan ya zamanto ba shi da kwaɗayi, duk abin da Allah ya bashi ya gode.
Na gode.
Ba musabaka yake yi, ni in fi wannan ba, ni na fi kowa ba, ni na misali gidana ya fi na wane, mota ta tafi na wane, dukiya ta tafi na wane, shi ba ana yake musabaka.
Eh.
A ina Allah ta'ala ya ce mu yi musabaka, rigegeniya?
Samun yardarsa.
Eh.
Wasu sabiqu ila maghfiratin min rabbikum. Ku yi rigegeniya za a ce. Kamar yara za ki ga ai suna yin wannan gudu, ko a ce bari a yi gudu, misali mutum 3 zuwa 5, ko a ga wa zai riga isa ka can.
Eh. Tsere, eh. Eh. A ga wa zai riga, eh.
To a nan ake so mu yi, amma al'amarin neman lahira.
Yardar Allah, eh.
Wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum shine rahamar Ubangiji, wa jannatin arduha ka ardi sama'i wal, shine a nan za mu yi musabaka, rigegeniya wajen yin aikin alkhairi.
Mhm. Eh. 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 Eh.
Misali uwa ce tana da yara, ce wa zai ɗebo mini ruwa, sai a tsakanin su dinga rigegeniya wajen me wa zai kyautata mata.
Mm. Ana rigegeniya, eh. Lallai.
Ko kuma ana infaki, ana sadaka, ana so a taimakawa wani wanda ba su da shi, to bari in yi rigegeniya ni ma in bayar.
Eh. Mm.
Wannan yayi wannan, ni ma bari in yi sauri in riga su. Ko kuma aikin alkhairi, ana so a yi wani aikin alkhairi, sallah, an kira sallah, bari in tashi.
Eh.
To abin lahira, magfira, rahama da jin ƙai da yarda da taƙawa da komi, yardar Allah, to a nan ne aka ce mai musabaka.
Eh. Mhm.
Yawwa, wane ni ko bana samun in yi sallar dare, ba wai zaka faɗa wa wani ba ne, amma sai ka fahimci ashe wane yana sallar dare, yana infaki, yana waye, kai addu'o'i waye da sauransu, kai ni ma ya kamata in dage.
Eh. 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 Mm.
Kin gani musabaka.
Mm. Lallai, eh.
Amma ba ka ce a al'amarin duniya ka tsaya kana musabaka ba. Me yasa? Idan muka shagaltu da musabaka a al'amarin duniya, to tabbas za mu manta da al'amarin lahira.
Mm.
Ko ba haka ba? To dole ne mu shagaltu kawai da musabaka na al'amarin lahiranmu.
Mm.
Idan muna musabaka na al'amarin lahira, zai sa mutum kullum yana cikin shiri na ya isa ga wannan ɗin.
Eh. Eh.
Ko ba haka ba? To a shirin da ya gabata na ɗan yi mana magana akan abincin ruhi, wato sallah.
Mm, lallai.
Nake ce mana ga yanda ya kamata mu yi ta zame mana abincin ruhi. To akwai wani ɗan ishara da ya kamata mu yi wa masu kallon mu, musamman 'yan iyayenmu mata.
Eh. Eh. Eh.
Mun yi wannan ladubba ɗin da za a iya yin a cikin sallah wanda zai zama abincin ruhinmu mai kyau.
Eh.
To amma a wasu gurare, musamman mu mata, wasu al'amura sukan shigo mana, ba za mu iya yin wannan abun yanda ya kamata ba.
Eh. Eh.
Misali sallah a farkon lokacin, yara suna jin yunwa, ko mai gida zai dawo ban gama girki ba, ko ba haka ba, ko kuma yaro ne ya yi fitsari za ka tsarkake waje, ko ya ɓata jikinsa za ka tsaftace masa waje jikinsa, ko kuma yana jin yunwa za ka dafa abinci ka bashi.
Mhm. Eh. Eh. Eh.
To a nan kar mace ta ce ai an ce ai sallah a farkon lokaci, ko kuma ta ce yaro yana rigima, yana da rigima ƙila, sai dai mace ta yi sauri ta yi sallah, ƙila ba za ta iya samu ta yi wa'annan ladubbobin.
Eh. Eh. To malama, ana mana isharar cewa saura minti 2 lokaci ya ƙare. Insha Allah. Sai a ɗan ƙarƙare mana.
Mu je hutun rabin lokaci dai.
Aha, okay. Hutun rabin lokaci ne ba a gama ba?
Mai gida zai dawo, zai zo a gajiye, ana jin yunwa, yara suna jin yunwa, ko kuma yaro yana buƙatar a kula shi.
Eh.
To kar uwa ta ce dole dole ita sai ta yi sallah a farkon lokaci.
Eh.
A'a, ta tsaya ta yi waɗannan, tunda insha Allah lokacin sallah yana da faɗi, ta tsaya ta yi waɗannan sai ta je ta yi haka.
Lallai.
Allah ta'ala a nan ya fi so ta isa ga mai gida, ta isa ga yaro, da kuma ko abinci ne kowa ya sai ta zo ta yi sallah.
Eh. Eh. Eh.
Ko kuma yaro yana da yawan rigima, to kar ta ce dole sai ta yi wannan ladubbobin.
Eh. Eh.
A ta yi ƙoƙarin dai halatto da zuciyarta, sai ta ɗan taƙaita ko ta a riba domin ta ɗauki yaron nan, ƙila wani jariri ne, ƙarami ne, ta shayar da shi, ta kula da shi.
Eh. Eh.
To saboda haka in lokacin kuma ya wuce babu wa'annan al'amura, misali yara ba yunwa suke ji ba, ba wata matsala, to sai ta yi wannan.
Eh. Eh.
Ko kuma cikin dare, shine amfanin sallar dare.
Eh. Mm.
Abin da ka yi na yini baka samu ka yi su cikakku ba, ladubba da sauransu cikin dare, yauwa sai ka ramuwa insha Allah.
Sai ka tashi ka yi da daddare, eh. Eh. To masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, ku saurare mu. To masu kallon, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Insha Allah yanzu za mu je ga malama ta ci gaba daga inda ta tsaya. Insha Allah. Bismillah.
Yawwa, to muna yin magana ne akan ruwayoyin da yake magana akan shi tsoro ɗin.
Eh.
To ruwaya ta gaba mun samu ne daga Imam Sadiq alaihi salam, inda Imam yake cewa wanda ma yake da tsoro kamar ba shi da imani.
Eh.
Akwai siffofi da ya lissafa, kamar duk wanda ke ɗauke da siffofin irin su rowa, hassada da kuma tsoro, to ba mumini ba ne.
Mhm. Eh. Mhm.
Baya daga cikin mumini, saboda shi mumini ba a san shi da waɗannan siffofin ba, ko hassada ko rowa ko kuma tsoro.
Eh. Mm. Mm.
Saboda me? Shi mumini na farko ba marowaci ba ne, ba kuma mahassadi ba ne, ba kuma matsoraci ba ne.
Eh. Eh.
To maganar mu dai akan tsoro ɗin ne.
Eh.
To akwai zaman da ya gabata mun ɗan yi magana akan shi mumini.
Eh.
Akwai mumini, akwai kuma kinga kafiri. To sai muka ce shi kafiri waliyin shi daman shaiɗan ne.
Eh.
Mumini kuma waliyinsa shine Allah. Allahu waliyyul ladzina amanu.
Mhm. Eh.
To waliyansu su ne, waliyin mumini shine Allah.
Shine Allah, eh.
Shine mai Allah waliyyul ladzina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur. Yana fito da su ne daga duhu zuwa ga haske.
Nur, eh. Mhm. Eh.
Su kuma wanda suka yi kafirci fa, wallazina kafaru fa awliya'uhum at-tagut. Tagut shine iblisai, su ne shayatin.
Mhm. Eh.
Yukhrijunahum minan nuri ila zulumat.
Zulumati.
Suna batar da su ne daga hasken shari'a sai su kai su ga duhu. Haka ne ko?
Mhm.
To mumini shine waliyinsa Allah, mai jibintar lamarinsa, wanda yake juya rayuwarsa, wanda yake sauraron maganarsa.
Eh. Eh.
Ma'ana mumini kawai maganar Allah yake ji, yake sauraro, yake biyayya, baya biyayya ga ɗagutu.
Eh. Mm.
To ki gaya min ina zai ji tsoro shi mumini?
Eh. Lallai kam.
Saboda ya san akwai wata ƙudura, ƙudura mutlaka mai girma wacce babu kamata.
Eh.
Duk wani mai ƙudura, wannan ƙudura ce ta bashi ƙudura, a ƙarƙashin ta shine ƙudura na Allah ta'ala.
Lallai.
To duk abin da yake so ya yi, ya aikata, ya cimma a rayuwarsa ta duniya ko ta lahira, in ya ce bismillahir rahmanir rahim ya shiga, to Allah zai dafa masa, zai zama garkuwarsa, zai zama mai jibincin lamarin shi.
Eh. Eh. Rahim. Mhm. Eh. Eh.
Shine Imam ya ce shi mumini ba matsoraci ba ne, saboda ya san yana da Allah.
Eh. Mm. Lallai.
Tsoron me zai ji to? In za ka ji tsoro, wa ma ya kamata ka ji tsoro?
Lallai kam.
Allah.
Lallai.
Shi ma ba Allah ta'ala mun yi bayani, shi Allah masoyi ne, ba abin tsoro ba ne kamar a ɗauke shi kamar wani abin tsoro da kai zai jefa ka a wuta ba.
Ba abin tsoro ba ne. Mhm.
Rahamarsa ta lullunka uƙubarsa.
Mhm.
Zunubi nawa muka yi wa Allah ta'ala, shi dai ya taɓa cafkanmu da guda ɗaya.
Lallai.
To kin gani ba ya yi, amma bai yanke mana iskar da muke shaƙa ba, bai yanke mana abinci ba, sutura ba, ni'imomi ga suna a zagaye da mu, ruwa, rana, iska, kullum yana mana.
Lallai. Lallai.
Har kafirin da ya ce, kai har kafirin da ya ce ana rabbukumul a'la, wato Fir'aun, Allah bai yanke masa iska ba, bai yanke masa abinci ba, saboda menene?
Ya Allah. Lallai.
Ni'imarsa da rahamarsa ta rinjayi uquba shi linkin ba linkin.
Mhm.
Allah ta'ala, shi Allah ta'ala kawai shi soyayya yake so ku yi.
Mhm.
Farko mumini haka yaren shi yake. Farko me zaki ji ce inna Allah yuhibbu, inna Allah la yuhibbu a cikin Alkur'ani ko?
Mhm. Mm. Lallai.
Ai da wannan yake mana magana. To ana magana ne da mutum wanda ya san kanshi, kamar yadda duk mun yi bayani, shine kawai shi soyayyar Allah yake nema.
Mhm. Eh.
Allah ta'ala misali ya ce inna Allah la yuhibbu musrifin, kamar masu israfi.
Mm. Eh. Eh.
To tun da Allah baya so, to ba zan zamanto cikin masu israfi ba saboda in samu soyayyar Allah.
Mhm.
Sai kuma aka ce a'a, inna Allah yuhibbu, misali a ce masu taƙawa ko kuma masu tsarkake kansu ko kuma wani, to shikenan bari in zamo a cikinsu domin in samu soyayyar Allah.
Eh. Eh. Mhm.
Me yasa aka ce mustahabbi? Abu mustahabbi ne, ai abin da idan kai zaka samu soyayyar Allah, daga hubb ne zaka samu soyayyar Allah, ko ba haka ba?
Eh. Mhm. Eh. Oho. Eh, lallai haka ne.
Allah bai ce maka wajibi ba, amma in kai zai zaka samu soyayyar shi.
Mhm.
To in san shi kake, to akan soyayyarsa zaka yi bauta, akan soyayyar shi zaka yi bauta, shikenan.
Mhm. Eh, lallai. Mhm.
To idan ka gina rayuwarka akan soyayyarsa, to duk a cikin Alkur'aninsa dama wasiƙa ce ta masoyi zuwa ga masoyi, Alkur'ani.
Eh. Mhm. Eh.
To sai ya kawo maka, saka buɗa ka karanta. Idan labarurruka ya bani dangane da al'ummomin da suka wuce, su Ad, su Samud, annabi kaza da kaza, to yana bani ne domin in ɗauki darasi.
Eh. Mhm.
Ba kawai yana bani labari ne saboda Allah baya da aikin yi ba. A'a, yana bani ne domin in ɗauka.
Lallai.
Don Google za ki ji yana cewa ibra ne, ma'ana ɗaukan darasi, amma gawa ulil albab, masu tunani, masu hankali, ko ba haka ba?
Eh. Mm. Haka ne.
To Idan kuma wani guri ne ya bani wani hukunci ne, misali ya ce, misali hukuncin sallah, idza qumtum ila salati faghsilu wujuh, wato Allah in zan yi sallah ga yanda yake so in yi.
Na'am.
Wani gurin kuma ya ce a'a, inna Allah la yuhibbu kaza kaza, ga su nan da yawa.
Eh. Eh.
Ce to Allah baya son kaza, to ba zan zama cikin su ba.
Eh. Aha.
Wani gurin kuma sai ya ce mini bawa, in mutum yana karanta Kur'ani ko ya ɗauka wata wasiƙa ce ta masoyi ga masoyi. Wasiƙar masoyi na ce ya kawo min, dole in karanta da ba kawai in ya karanta ba ban sani ba, bismillahir rahmanir rahim, sabba lillahi ma fis samawati, ban ma san me nake karanta.
Mhm. Eh. Eh. Me kake cewa ba eh.
Yanzu masoyinka ya aiko ma da takarda, ko baka iya yaren ba, saboda soyayyar da kake ai zaka je ka san me yake ce ma ko.
Lallai.
To me yasa mu muke karanta Qur'ani zu saboda an ce da lada? To wasiƙar masoyi ce, ba mu karanta ba, ba mu gane me ya aiko mana ba, ba mu lemi zurfafa tunani akai mu san me yake so biyi mu kasance tare da shi, ya ƙara mana soyayya da ƙaunarsa.
Eh. Mm. Mhm. Eh. Eh.
Kawai mu ba mu sani ba, kawai an ce ana karanta Qur'ani, Qur'ani abu ne mai tsarki, kuma mu ta gyara masa gurin ajiya, muna karkaɗe shi, muna gyara shi, ko kuma mu ɗauka mu karanta ba mu san me muka karanta.
Eh.
To wannan ba mu ci abincin ruhi daga Alkur'ani ba, wannan ba mu yi soyayya da Allah ta'ala ba, wannan ba mu tattauna da babban masoyi ba.
Mhm. Mhm.
Ta ina za mu iya tattauna da shi?
Lallai.
Ta hanyar saƙon shi. To ya aiko mana, baka san ma me ya ce maka ba, ko ba haka ba?
Mhm. Mhm.
A cikin Alkur'ani shi ya ce, bawana ni ne masoyinka na asali, duk abin da ka samu daga duniya ko daga dukiya ko daga iyaye ko daga makusanta ko daga 'ya'ya da miji ne, mata ne, abokai ne, ko menene su biyo bayana, dukkansu masoya ne na wucin gadi na ɗan lokaci, amma ni ne masoyinka na asali.
Lallai. Mhm. Mm. Eh. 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 Mhm. Eh. Na gaske eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Raji'un.
Mu ba wai ana cewa lillahi daga Allah ba, mu na Allah ne.
Mhm.
In ce lillahi za a ce to min Allah, za a ce lillahi, mu na Allah ne, kuma gare shi za mu koma, mu nashi ne, masoyansa na asali.
Mhm. Mhm. Eh.
Ko a cikin Alkur'ani da ya ce mu yi wa ahlul baiti mawadda, yana nufin tunda mawadda ta ahlul baiti za ta isa ga soyayyarsa ne.
Eh. Mhm.
Komai na asali yana komawa ne ga Allah. Idan ya ce innama waliyukum Allah ne wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata, inda ishara ne ga Maula Ali alaihi salam, ko kuma wasu ayoyi burjik da yake magana, farko wa ya kaka Allah.
Mhm. Eh. Mhm.
To ta yaya za mu isa ga Allah daga manzo ko kuma daga imam?
Mm. Mhm. Eh.
Shi imam ya isa, ya gama isa, sai ya zo ya kamo hannunmu, ko annabawa ko imamai, ya kama shi, to ku zo kuma in isar da ku.
Eh. Eh. Mhm.
Hadafin Allah ne, soyayyar ta Allah, amma abin da muka fi mantawa shine Allah.
Eh. Mm. Lallai.
Komai za mu tuna menene banda Allah. To a cikin suratul Tauba Allah ta'ala ya mana bayani, ya ce idan 'ya'yanmu da dukiyanmu da makusantanmu da duk tarkacen duniya ya zamanto ya fi Allah da manzansa da jihadi, to mu bincika imaninmu.
Eh. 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 Mhm.
Jihadi shine babban jihadi, ko ba haka ba? Ko jihadi ƙarami kamar na yaƙi, yanzu babu yaƙi, amma misali za mu iya jihadi abinda muka sani na ilimi mu sanar wanda ba su sani ba, abinda za mu iya umarni da kyakkyawa, mu hani da mummuna, duk jihadi ne, ko ba haka ba?
Lallai. Mhm. Eh. Mhm. Mhm. Eh.
Za mu iya faɗakarwa, duk jihadi ne. Jihadi kuma kowanne da ya fi shine mu yaƙi kanmu, mu yaƙi nafs ɗinmu, jihadi mai girma, duk za mu iya ko?
Eh. Eh.
To manzo, menene aikin manzo? Ya isar da mu ga Allah. Shi kuma Allah shine gaba ɗaya, ko ba haka bane?
Mhm. Eh. Haka ne.
To idan wannan tarkacen duniyan, kayan wasan duniya ya fi mana Allah da manzo da jihadi, to ba mu daga cikin masu imani, mun manta da asalinmu.
Eh. Mhm. Mhm. Eh.
To shine Alkur'ani, idan Allah ta'ala ya bamu wasiƙa ce kaza kaza, inna Allaha yuhibbu, inna Allaha la yuhibbu, inna Allaha yuhibbu, ga yanda ka ce kai bawa na, ni ne masoyinka na asali, ka ɗauke ni burbushin kowa, ma'ana ka ɗauke ni babban masoyi akan kowa.
Mhm. Eh. Eh. Mm. Mhm.
Idan ka ɗauke ni, to a cikin littafi na da na aiko, mafi soyuwa a wajena, bawa na manzo da kuma a'imma, na faɗa maka ya za a yi ka iso wajena.
Mm.
Idan ka bi wannan kwatancen da na ɗora ka akai, za ka iso.
Mhm.
Wata ce za ta zo gidanmu, sai muka ba ta kwatance, ce muna gari kaza, anguwa kaza, layi kaza, gida mai namba kaza. Shikenan sai ta ce ita da ta ga saƙon, ce misali tana wani gari, ce ita ba wannan garin za ta ba, wani gari za ta. Kuma anguwar da aka ce ba nan za ta ba, wani za ta je.
Eh.
Layin ma ba shi za ta ba, balle ma ta samu gidan.
Ba shi balle ta samu gida.
To za ta isa gidan?
Lallai a'a.
Aha, Allah ya ba mu kwatancen inda za mu keta mu ji so gare shi. Duk ya mana bayani, ya ce to bawana ga kwatance yadda za ka iso gare ni. Ka yi abin da na ce ka yi, sannan kar ka yi abin da na hana ka.
Eh.
Abin da nake so ka yi, abin da tabbas za ka iso gare ni.
Eh.
To sai muka kalla muka ce kai, ba ma mu san me kwatance ba, ma mu karanta. Misali an aiko mana wasiƙa mu je gidanka wane, gashi an kawo kwatancen gidan ne.
Eh. Eh.
To sai muka karɓa, sai muka ajiye, muka je muna ta shiri, muka shirya, muka ɗau jaka, muka tafi anguwa, muka je muka hau mota.
Sai ka ajiye. Eh.
To ina za mu? Ba mu sani ba.
Lallai ba.
Takardar da aka kawo mana kwatancen har yanzu ba mu buɗe ba, balle mu karanta mu gane inda za mu.
San inda za mu je. Eh.
To kwatancen da Allah ya sa mana inda za mu isa gare shi, Alkur'anin shi, ƙila ma mun buɗa mun karanta ba mu san me yake nufi ba.
Ban san me aka ce ba.
To ta ya za mu isa?
Eh.
Saboda Allah, ta ya za mu isa? To kin gani, to idan mutum ya ɗauki hadafinsa shine soyayyar Allah da kuma abin da baya shi Allah nan baya so na kautar, to tabbas za ka isa gare shi.
Lallai ba za a isa. Eh. Eh.
Masoyi na asali shine wannan bawa na kwatancen zuwa gare ni gani cikin Allah waliyyul ladzina amanu, waliyyi na shine Allah. Saboda haka duk abin da zai biyo ya biyo bayan Allah.
Eh.
Ya biyo bayan Allah. Duk abin da ya zo mana na ilimi ne, karatu ne, aure ne, 'ya'ya ne, ko menene na duniyan nan, to farko mu fara gwada shi muga to Allah yana so ko baya so, ya dace da hadafin halitta ta zan isa ga Allah ko bai dace ba.
Eh.
In bai dace ba shi me yasa Imam Baqir ya ce dukan addini hubbu ne, so ne. In mutum ya sa son shiga Allah, to duk abin da Allah yake so, masoya ba haka suke wa juna ba. Abin da masoyina yake so zan yi ƙoƙari in, abin da baya so zan yi ƙoƙari in ga bana so, ko da wani bana son wannan abu ɗin.
Ba zan ba.
To mu ma muka ɗauki Allah masoyi fiye da kowa, ya isar da mu komi. Alaysallahu bikafin abda, ya isar da mu komi, ko menene zai mana. To amma saboda ba mu san kanmu ba, ba mu san Allah ba, to shine sai muka ajiye shi gefe, sai muka ɗauki wani abu, sai mu ta samu matsaltsalu a rayuwarmu. Ko kuma sallah ta yi mana nauyi, hijabi ya mana nauyi, komai ya mana nauyi.
Lallai.
Saboda menene? Saboda har yanzu ba mu isa ga natija ba, har yanzu ba mu san Allah ba. Da mun sa soyayya za mu ci ai masoyina yana son ka, tunda yana so ni ma zan so, masoyina baya son ka, tunda baya so ni ma ba zan yi ba.
Eh.
To a taƙaice dai mu karkare a haka, shine mumini ba matsoraci ba ne, ba kuma mai rowa ba ne, ba kuma mahassadi ba ne, da dai nan ba mahallin bayaninmu ba ne.
Eh. Eh.
To abu na gaba shine hanyoyin da za mu iya kare kanmu daga shi wannan tsoron.
Eh.
Duk da dai a cikin bayanai mun kawo, to amma akwai ruwayoyin da muka samu daga a'imma alaihi salam, kamar ruwaya daga Maula Ali alaihi salam yana cewa kar mu zauna da matsoraci, inda a nan yake cewa Bismillahir rahmanir rahim, la tushrikanna fi ra'ayika jabanan. Karka yi musharaka, kamar matsoraci shine za a ce jabanan, kar ka yi musharaka da al'amuranka ko kuma a nazari.
Eh.
Kamar zaki wani abu ki nemi nazarin wani, ki nemi ra'ayin wani, ki nemi shawarar wani.
Eh.
To kar ki nemi shawara a wajen matsoraci, saboda in kika nemi shawara a wajen matsoraci tsorata ki zai.
Lallai.
Kin san wani yana zuwa da ƙarfinsa, ko yana zuwa zai iya cewa ko ƙawayensa ko abokanansa, kun ga abu kaza nake son na yi, ku ya kuke ganin? La abu kazan nan zaki ai yana da wahala, kar ki ko ta tambayi wani, to shikenan sai ya sare mata.
Eh. Ya sire mata ba?
Yawwa, to shine hanya mafi muhimmanci shine kan mi shawara da matsoraci.
Eh.
Me yasa? In ji Maula Ali, zai girmama maka abin da ba shi da girma.
Ba shi da girma ba?
Yawwa, ƙila matsalar ƴar ƙarama ce sai ya girmama maka ita, ko kuma a'a akwai ta, maimakon ya sa maka ya shajja'a ka, Ya sa maka ka zama irin ka samu ƙwarin gwiwa da ƙarfin gwiwa yi, sai ya raunana ka.
Babba ce. Eh. Eh. Ƙwarin gwiwa. Eh.
Shi bai yi ba, shi bai bari ka yi ba.
Shi bai bari ka yi.
Yawwa, to haka shi matsoraci yake. Saboda haka idan mutum zai aboki ne ko ƙawa ne, ko da wa za ka yi shawara, ka san da wa za ka yi shawara.
Eh. Lallai.
Kar ka je ka samu wanda zai raunana ka. Ai kazan nan kaza, kai ni ma na fara na bari. Ko mutum ne yake so ya koyi wani abu, ko wani ɗinki ko girki ko saƙa, ake son duk abin da mutum zai iya, ko wani yare yake so ya koya ko karatu, duk abin da mutum zai samu wata kamala, to tabbas akwai wahala.
Eh. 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 Lallai.
Dole sai mutum ya sha wuya sannan ya samu ko.
Eh.
Sai na ce ai wannan abin nan yana da wahala, kai kaza, kai a tsorata ka. To sai ki ga mutum ma yana da ɗan ƙwarin gwiwarsa 50% sai ya rasa 50 ɗin.
Ya ɗan sare mishi.
Yawwa, to amma in ya samu aboki mai shajja'a shi fa, wannan yana da 50% sai abokin nan ya shajja'a shi, ya shajja'a shi, kiga ya zama mai 80, 90, sai kiga ya tashi ya yi.
Sai ƙara. Eh.
To Imam Ali ya ba mu mafita. Kar mu yi musharaka, ma'ana mu nemi shawarwari daga matsoraci.
Eh.
Saboda menene? Zai raunana mu kuma ya girmama mana abin da shi ba shi da girma ɗin.
Lallai.
To alhamdulillah. Afwan. Yawwa, sannan abu na gaba, shi tsoro kamar wani ciwo ne wanda ake ɗauka. Idan mutum ya zauna da matsoraci to zai iya ɗauka.
Zai iya ɗauka. Eh.
Kamar mutum ne yana mura, ga ai mura ana ɗauka ko ta atishawa, musamman in yana atishawa.
Lallai. Eh.
Ka zo ka zauna kusa da shi, musamman kuka kalli, kuka fuskanci juna, ya yi atishawa, ya ta atishawa, tari.
Eh.
To kai ma sai ka ji, sai ka ji ka kwasa.
Sai ka kwasa.
To shi ma zama da matsoraci yana sa wannan. Shi wannan mutum matsoraci ne, shi bai yi ba to ba zai bari ka yi ba.
Kai ba. Eh.
Saboda kana zaune da shi, kuna shawara tare, kuna zama tare, yana baka labarurruka. Ai na je ne kaza, na ji tsoro ban ƙara komawa ba.
Eh, ban ƙara ba. Eh.
Sau ɗaya ne kaza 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 da sauransu.
Eh.
Kai ashe abin nan yana da wahala, na ce ba zan sake yi ba, ya isa ka. To kai ma kana kusa da shi, me zai saka?
Lallai ba za ka yi ba.
Aha, shi ma ciwo ne wanda yake yaɗuwa.
Lallai.
Yasa akwai cututtukan ruhi kala kala. Yanda muke da na jiki kala kala, haka muke da na ruhi kala.
Eh.
Wani na ruhin kai baka da shi, kamar tsoro, mutum bai da tsoro amma ya zauna da mai tsoro zai tsorata shi.
Eh, sai ka
Cututtukan jiki, mutum bai da mara, ya zauna kusa da mai mara sai ya shafa masa.
ɗauka.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Sai dai in mutum yana da ƙarfin ruhin da wani ba zai iya shafa masa ba, kamar likita. Ai kin ga yana duba mara lafiya, amma me yasa shi bai ɗaukan ciwon?
Eh.
Saboda kin ga shi ya zama likitan kansa kuma har ya zama na wani.
Eh.
Za ki ga ya ba wa kansa kariya ta yadda kai ya ɗauki wannan ciwon, ko ba haka ba?
Kariya. Eh. Lallai. Haka ne.
Ko kuma ma in ya zama zai duba ma mara lafiya ƙila kawai ta hanyar gani. Kin ga ba buƙatar ya taɓa shi, ko kuma ta hanyar magana za su iya yi shi kenan.
Eh. Eh.
To ƙila ma ya sa takunkumin fuska saboda kai ya ɗauka, sannan da irin su wannan safa hannu da sauransu.
Eh, lallai. Eh.
In ya kama kuma dole zai taɓa shi, kinga zai ba wa hannunsa kariya da sauransu.
Lallai. Eh.
Kuma wani likitan ma in ya kama yana taɓa shi, zai a nan take zai je ya wanke hannun shi da sauransu, ko ya kau da wannan ƙwayar cututtuka.
Lallai.
Sai ki ga likita ya yi shekaru yana duba marasa lafiyan da ciwonsu yana iya yaɗuwa, amma shi bai ɗauka ba.
Lallai. Shi bai ɗauka ba. Eh.
Ko ba haka ba? To idan mutum shi ma ya zama likitan kanshi a ruhi, ko irin su manyan bayin Allah, to za su iya zama da masu cututtuka.
Haka ne.
To ba za su ɗauka ba, za ba su iya ba shi magani.
Eh.
Kamar yadda likita ba zai ɗauka ba kuma zai baka magani haka warke ko.
Magani. Eh.
To amma mutum kafin ya kai wannan matsayin fa, kin ga abu ne sai ya yi yaƙi da kanshi.
Ya yi ba.
To saboda haka abin da ya fi shine mai mu da muke da rauni, kadda mu zauna mu musharaka da irin masu waɗannan siffofin. Saboda musamman siffa ta tsoro tana yaɗuwa.
Eh. Eh.
Yauwa, idan ta yaɗu za mu iya ɗauka, in muka ɗauka kuma ba mu san sanda za mu warke ba.
Ba a warke ba.
To wannan shi ma yana da matuƙar muhimmanci. To abu na gaba, hanya na gaba akan kare kai daga tsoro shine ƙarfafa alaƙar mu da Allah Ta'ala.
Eh.
Idan mutum ya ƙarfafa alaƙarsa da Allah Ta'ala, ya san kanshi, ni Da Allah ya halicce ni, ni mutum ne, ba dabba ba, ba duwatsu ba kamar ma'adinai kenan, ba kuma tsirrai ba, ba kuma mala'ika ba.
Eh. Eh. Mhm.
Ni mutum ne. Idan a ciki mala'ika Allah ya sa mai hankali ba sha'awa.
Eh.
Dabba Allah ya sa mata sha'awa na abinci ne, na son ƙudura ne, na son mulki ne, na aure ne, na ko menene, amma bai sa mata hankali ba. Ni kuma ya haɗa min duk biyu. Idan na biye wa ɓangaren dabbantaka ta, dabba sai ta fi ni.
Eh. Lallai.
Idan kuma hankali na ya fi dabbantaka ta, sai na fi mala'ika.
Mhm.
Mala'ika sai dai ya zo yana mini hidima. Ni mutum ne.
Eh.
Allah ya sako ni tun da ya sako ni a doron ƙasa, ya halitta gangar jikina, wa nafakhtu fihi min ruhi, ya samu ruhinsa.
Eh.
Ci to bawana, daga ƙololuwa inda kake da, na sakko da kai duniya guri mafi ƙasƙanci.
Eh.
Saboda haka na kawo maka duk abubuwan da kai zaka iya rayuwa a nan duniya, ruwa ne, iska ne, abinci ne, gida ne, duk na tanada maka.
Eh.
Bawana, abin da nake so kawai daga littafi na wasiƙata da na baka, ka biyo wannan kwatancen ka dawo inda kake da, shine wajena.
Eh. Lallai.
Mu daga Allah muke, inna lillah, nashi ne mu, daga shi muke kuma gare shi za mu koma.
Koma, eh.
To daga kai can ka zo nan, to yanzu ka bi ka koma. To mutum ya san kanshi daga ina. Me yasa Imam Ali ya ce rahimallahu imra'an alima min ayin, Allah ya gafara. In imami ko manzo ya ce Allah ya gafara, to Allah zai yi kenan, ya ma ya gafara ga mutumin da ya san min ayin, daga ina yake, wa ila wa fi ayin, sannan nan din da ya zo ina yake, me ya zo yi duniya, wa ila ayin, kuma ina za shi.
Eh. Eh. Zai koma, eh.
Yawwa, to in ka san kanka a haka, ni mutum, ni ba dabba ba ne zan tsaya ina musabaka duniya da waye. Sannan kuma ni ba kawai ma iya mala'ika ba ne ƙila kawai da zan tafi ina, tunda su uƙul ne da hankali suke aiki, kai ta karatu waye da su.
Lallai. Mhm.
A'a, duka wa'annan da tsirrai da ma'adinai da gida da waye da Allah ya tanadar min ne domin in isa gare shi. To in mutum ya san haka, sai ya san kanshi.
Eh.
In ya san kanshi, sai ya kiga ya ƙarfafa alaƙarsa da Allah Ta'ala wajen ƙoƙarin ya ga cewar ya koma ga hadafin halittarsa.
Eh. Eh. Mm. To malama, ana mana isharar cewa saura minti 2.
Yawwa, to bari mu ɗan ƙara sana a gurguje.
Na ƙarshe insha Allah.
To idan mutum ya san kanshi, alaƙarsa da Ubangijin shi zai ƙoƙari ya ƙarfafa ta ta wata hanya, ta hanyar wannan
Mm.
kwatancen shi na littafinsa. Ka yi kaza, ka bar kaza.
Eh. Eh.
Ina son kaza, to bari in yi. Ba na son kaza, ba zai yi ba. To sai ki ga alaƙarsa ta ƙarfafu.
Eh.
In ta ƙarfafu, yana da wata ƙudura mai ƙarfi a bayan shi, wato Allah Ta'ala, sai ki ga baya da tsoro, ba shi da rauni.
Eh. Eh.
Duk inda zai kutsa, duk abin da ya tashi zai yi, ba zai ji tsoron azzalumai ba, zai ji tsoron shaiɗan ba, ba zai ji tsoron kowa ba.
Eh.
Saboda me? Yana da wanda yake ba shi kariya, yana da madafa.
Lallai. Eh.
Yawa, Allah Ta'ala yana cewa ya imada man la imada la, wanda yake da madogara wanda bai da madogara.
To insha Allah malam. Eh.
To ina da madogara insha Allah.
To insha Allah malama, lokaci yayi, mun gode ƙwarai. To masu kallon mu, a nan ne lokaci ya mana halinsa, ku tarbe mu a zama na gaba insha Allah. A madadin ni da na gabatar, Narjis Kabir. Sannan kuma malamanmu insha Allah Malama Asiya Adamu Ali insha Allah, mun gode, muna muku fatan alkhairi.
Insha Allah muna.